Bari in dawo ga matasa, samari matasa. Wallahi Allah ne ya faɗa, duk abin da ka yi sai an rubuta shi. Kuma kurciya c'est ta dernière chance, ita ce dama ta ƙarshe. Samartaka ba, daga shekara 15 ka haura 20 ka je 30, damar ƙarshe kenan. In ka yi amfani da ita kai ta ɓarna, kana saɓan Allah, kana ɓata samartaka ga banza, za ka yi nadama. Tambayi babanka, tambayi kakanka. Su kakanni suna can ɗakuna, ba su iya fita, da rarrafe suke zuwa bakin ƙofa, sai an mummuka abinci a basu, sai an basu mai laushi su haɗe, ba su iya tashi tsaye. In ka kawo musu abinci mai daɗi ba su so. Ka kawo musu tufafi mai kyau ba su so. Duniyar ta riga ta ja baya, ba su ƙaunar wannan, ba su damar. Dama yanzu ne take. Kana matashi, wallahi baka gyara avenir ɗinka ba, wallahi ka kama jikinka, ka yi abin da ake so. Iyayen nan da ke tare da mu, dattawan nan da muke yau, wallahi babbar barazanar da ke da dukkanin samari da 'yan mata, kowa ya kalli sahun nan gaba ɗaya. Ku duba iyayenmu, sahu nawa ne gare su? In ka duba daga na sahun nan gaba sai ɗan gefe, sai ɗaiɗaiku, za ka gane da cizo. Uwayenmu ɗaiɗaiku ne, duk matasa ne. Wannan ƙalubale ne. Yanzu wannan kana gani yanzu dattawa suna ta ƙarewa, wa'inda za su yi muku nasiha, wane bari, wane yi, baka kula ba. In Allah ya ɗaɗɗauke su, ya ɗaɗɗauke su, ka gaya mu waye zai ce kai ka bari, waye zai ce ma bari ka bari? Dama ce, ku je ku duka a gaban su. In sun ce ku bari, ku bari. In sun ce ku yi, ku yi. Wayannan uwayen sun ga shekarun jiya, sun ga jiya, yau suna kan gani. Kai yau kaɗai ka gani, me zaka nuna musu? Ba abin da zaka nuna musu. Ubangiji Allah ya saka mu iyamu da alkhairi. Ku ce amin. Ku kuma uwaye, ku ɗora ɗiyayenku akan tafarki madaidaici. Matakar rayuwa ana son ta yi kyau, a ɗora su akan tafarki madaidaici. Yau ya isa, mun gode, ya isa. Iyaye, ku ɗora matasa akan tafarki madaidaici. Matasa, ku kaskantar da kai. Tunaninka yaron tunani ne. Yi amfani da tunanin babanka na gaba da kai don ka san ku ci gaba. Uwaye, ku kama hannun matasa. Ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. In kuɗi ne, uwaye mu sun riga mu yin kuɗi. In ilimi ne, iyaye mu sun riga mu yin ilimi. In noma ne, gona, sun riga mu yin gona. In kiyo ne, sun riga mu. Babu abin da zaka nuna musu sai waye wannan ta yanzu, ta wannan zamani, da ƙazamar wayewa ce ma, ƙazamar wayewa. Ƴan uwa, mu daina manta da su, mu sa su gaba. Sannan matasa, kowa ya gina rayuwar shi tun yanzu. Ka ɓata lokacinka, tashi ka nemi kuɗi. Matasa, ku nemi kuɗi. In ta kama ka fita Abuja ko Chad ko ina ne, in ka je nemi kuɗin. Kar ka tsaya bata lokacinka kana rayuwa kana kallon TikTok, wai ga yanda kusa kasa. A'a, biɗi dala. In kan nemi kuɗi kuma, ka tsaya kai tunani, ka kira iyayenka da waɗanda suke gabanka, me ya kamata in yi? Akwai ƴan uwanka na zo ka taimaka musu. Ka nemi kuɗi, ka kai da ubanka ya wulaƙanta. Nemi kuɗi, ka kai da uwarka ta wulaƙanta. Nemi kuɗi, ka kai da danginku gaba ɗaya, ka kai da su wulaƙanta.